Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min al-hubbi, kashi na 18. Cikin magagin bacci Nuru ɗin ta ji ana buga ƙofar gidan. Hijab ɗinta da ta yi sallah da shi ne ta saka. Ta sauka downstairs, cikin kuma muryar bacci take faɗin, "Waye wai?" Shiru ta ji, haka aka ci gaba kuma da buga ƙofar. Budewa ta kafin ta yi magana ya wani shigo cikin falon yana haɗa ta da jikinsa tamkar maye. Sai sauke numfashi yake a haukace yake faɗin, "Ina Aliyun yake? Idan ba so yake na je na yi zina ba, ya saka min ke mana. Haba, wannan wani irin abu ne? Wallahi talla haƙuri na ya ƙare, idan na tafi da ke sai ya ce ya sake ki. Maza je ki kwaso kayanki." Wani irin warin sigari ta ji Farhan ɗin nayi haka, tamkar baya cikin natsuwar sama yake magana. Fizge kanta ta tana kuma bin sa da wani shegen kallo. Zama ta a cikin sofa, ta ɗora kafa ɗaya akan ɗaya, ta haɗa ranta tana kallon Farhan ɗin da ya tsaye na kallon ta. "Farhan, ba zan iya auren ka ba," ta yi magana da dukkanin ƙwarin gwiwarta. Wani irin dariya Farhan ɗin ya fashe da shi yana kallon ta da sabon ɓacin rai yake faɗin, "Saboda kin fara son sa?" Ta girgiza kai cike da takaici take faɗin, "Ba saboda Aliyu Wazir ba ne, saboda mahaifiyarka ne. Aurenmu ba zai taɓa albarka ba muddin mami bata saka masa albarka ba, kuma ni ba zan iya barin iyayena na bika mu gudu wani wuri ba." Daga hannunsa ya cike da mugun ɓacin rai zai zabga mata shegen mari, ya ji an kuma riƙe hannun nasa. Kallonsa yake, zuciyarsa na tafasa, yake faɗin, "Ko me sai ka ce ka kai wa mace hannu? Ba girman ka ba ne, please ka zauna mai magana ta fahimta mana." Aliyu Wazir ya yi magana sounding so very cool. Ya takumi kwalar rigarsa yana kuma zare masa ido yake faɗin, "Ba zai zauna ba. Na baka nan da awa 24 ka ba takardar sakinta, ko wallahi duk abin da ya sami mahaifiyarka kar ka zarge ni." Da haka ya nufi ƙofa tamkar zai tashi sama. Da wani irin shock suka bisa da kallo, musamman ma Aliyu Wazir ɗin da ya ji kafafunsa tamkar ba za su iya ɗaukar sa ba. Sama ya nufa da gudu, sai gashi cikin minti 2 ya sako riƙe da kaki ɗan a hannunsa. Da ido Nuru ta bisa har ya fice daga falon. A yinin rana cikin fargaba ta wuni da tashin hankali. Bata san iya adadin kiran da ta yi wa Farhan Shagari a waya ba, amma bai ɗaga ba. Har dare bata saka Aliyu a cikin idanunta ba. Sai bayan sallar isha'i ne ya shigo gidan. Tana zaune a falo ta zuba wa TV ido, wanda kuma a zahirin gaskiya kallon TV ɗin kawai take, zuciyarta ba ta tare da ita. A hargitse ya shigo gidan, kallo ɗaya za ka yi masa ka sai yana cikin damuwa. Kallo ɗaya ya mata ya nufi sai zuciyarsa na bugawa ta take bin sa da ido. Bai jima da shiga master bedroom ɗinsa ba ta yi knocking, ya buɗe ƙofar a fusace ya fusgo ta cike da jin haushinta yake faɗin, "Menene kuma? Please ki ƙyale ni na sha iska," ya faɗa da tsawa yana tura ta waje gami da buga ƙofar. Zuciyarta na rawa take kallon ƙofar. Haushinta yake ji, duk ita ta saka cikin wannan bala'in. Da bata shigo cikin rayuwarsa ba, da duk waɗannan abubuwan ba su faru ba. Idan wani abu ya faru da Amma, ba zai taɓa yafewa kansa ba. Ɗakin ta na barci ta nufa, tuni hawaye suka fara yi mata rolling akan fuskarta. Mami har ta yi shirin barci kusan 11:30 na dare bata ga shigowar motar Farhan ba. Tana tsaye jikin window a jikin master bedroom ɗin mai gidanta, tana kuma kallon compound ɗin gidan cike da matsananciyar damuwa. Shi dai Daddy da ido kurum yake binta, ganin tun da ta shigo room ɗin nasa bata kuma zauna ba. Gyaran murya yana faɗin, "Lafiyanki, lafiya, lafiyanki?" Ƙurawa window ido yake, "Wa kike jira ne?" Cikin sanyin murya mami ɗin ke faɗin, "Farhan nake jira Daddy, yau zai yi mugun yabawa aya zaƙinta. Komai na harkar aurensa ni ce gaba, ya ke saka hannu a komai da shi, sai ka ce ni zan auri yarinyar, ni zan zauna masa da ita ne? Tun shekaran jiya nake lallaɓa sa, har kunyar gidan su yarinyar ma nake ji wallahi. An yi da shi zai same ta a yi masu pre-wedding pictures. Ashe yaron nan bai je ba sai yau. Uwar yarinya take kira ta faɗa min, wai sai dai na yi mata ƙarya kawai, sai dai na mata ƙarya." Daddy ya girgiza kai yana faɗin, "Ai kun fi kusa." Jin horn ya sanya ta koma jikin window ɗin, ganin yadda Farhan Shagari ya shigo a guje da mota ya mugun ɗaga hankalin mami ɗin. Saura ka ɗaya ya bi ta kan mai gadi da ya yi tsalle ya faɗi gefe ɗaya. Ganin yanayin da Farhan ɗin ya shigo da ya fito daga mota ya sa mami ce saurin dafi ƙirjinta tana ambatar Allah, addu'a take yi, Allah ya sa ba gaskiya ba ne, Farhan ba zai yi shaye-shaye ba har ya shigo da kuma kwalbar giya a gidan ubansa. Jin ta yi wani irin duhu na rufe idanunta. Ita dai ta buɗe ido ne ta ganta jikin Alhaji Umar Shagari. Da sauri ta miƙe zaune tana faɗin, "Daddy, barci na yi? Mafarki ne ko? Farhan ɗina ba zai taɓa zama ɗan shan ɗan giya ba," ta faɗa tana miƙewa tsaye da dukkanin ƙarfinta. Alhaji Umar ɗin ya riƙo ta, "Ina kuma zaki je?" "Zan je na duba Farhan ne." "To a haka zaki fita? Ki saka hijabi mana."
Ya faɗa yana miƙa mata hijab tare da nufa sashen Farhan ɗin. Abinda suka fara cin karo da shi kwalaben giya ne an faffasa su. Da sauri ta kalli Isa, wanda shine ke kula da ɓangaren Farhan Shagari. Cikin tsawa mami ke faɗin, "Isa, me haka? Me nake gani?" Ta faɗa da muryar tashin hankali. Alhaji Umar ya girgiza kai yana kallon Farhan ɗin da ke kwance akan rug, ko hannunsa baya iya ɗagawa. Ya sha ta har ta yi masa yawa ma. Zubewa mami ta yi akan sofa, hawaye ne suka fara ambaliya akan fuskarta. Addu'a take, Allah ya sa mafarki ne. Da wani irin bacci bacin rai Alhaji Umar Shagari ya bar part ɗin na Farhan har kusan 2 na dare. Mami na ɓangaren Farhan zuwa lokacin babu alama zai farka. Idanun mami sun kumbura saboda kuka. Isa ta kalla tana faɗin, ya kwana da Farhan ɗin, zuwa safe za ta shigo. Da ladabi Isa ya amsa mata, a ransa kawai yake faɗin, Allah kaɗai ne zai saka min saboda wani bugagge an hana ni bacci. Mami na fita ya koma kan dogon sofa ya kwanta yana faɗin, ni ma na ɗana wayannan kujerun ƙara na san ban yi gadin banza ba. Ga kuma AC, ko a haka Allah ya ƙwatar min haƙƙina, ya faɗa yana washe bakinsa ba tare da ya ƙara bin ta kan Farhan Shagarin ba. A hankali ya shiga buɗe idanunsa da suka yi masa wani irin nauyi. Haka ya ji kansa yana yi masa wani irin ciwo tamkar zai fita. Kallon sa ya mayar kan Isa da ya wangala baki yana barci. Wani irin hauri ya kai masa. Ihu Isa ya saki gami da kuma miƙewa tsaye ya rufe hanyar bedroom ɗin Farhan Shagari. A fusace Farhan ɗin ya fisgosa ya wanke sa da mari, ya buɗe masa ido yana faɗin, "Ka dawo hankalinka, uban me kake yi a falo na?" Farhan ya yi magana ne a tsawace. Da sauri Isa ya zube ƙasa, cikin rawar murya sai yake faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba laifi na ba ne." Na ya kwashe komai da na abin da ya faru daren jiya. Dafa kansa Farhan ya yi cike da tashin hankali, mami ta gansa da giya, wannan wace irin kaddara ce? Nan kuma ya shiga tuno yadda suka yi da Aliyu Wazir daren jiya. Wani murmushin takaici ya saki wanda ya yi a gurguje. Kusan ƙarfe 7:30 ya yi sallah asuba. Baya so ya haɗu da mami ne, zai je ya ga Aliyu ya yi sakin koko bai yi ba. Don ya yi rantsuwa da Allah yau sai amma ta ji wannan sirrin, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Yana ƙoƙarin fita ya ci karo da mami, zuciyarsa na bugawa yake kallon mami karo na farko da ya kasa haɗa ido da mami. Ya gaishe ta ba tare da ta kalle ta ba, ya kalle ta ba. Wani irin mari mami ta sauke masa, a razana yake kallon ta. "Ka zo, mahaifinka na son ganin ka." Da haka mami ɗin ta juya cike da sabon ɓacin rai, da wani irin tsoro ya shiga falon Daddy ɗin. Alhaji Umar na zaune cikin kujerar alfarma. Amsa sallamar Farhan daga babu yabo babu fallasa ya amsa sallamar Farhan. Daga haka ya ɗauke kansa, ko gaisuwar ma bai karɓa ba. A sanyaye Farhan ya zube gwiwoyinsa ƙasa, haka kalau jikinsa ya sanyi ganin yadda mami ta haɗa fuskarta tamkar ba a taɓa halittar dariya a fuskarta ba. Daddy ya gyaran murya yana faɗin, "Muhammadu." Yau tunda Daddy ya kira sa da wannan suna ya sa akwai magana. Da rawar murya ya ɗago yana kallon Daddy. "Shaye-shayen naka har ya kawo cikin gidana, har a gaban idanunmu?" Daddy ya magana cike da mugun ɓacin rai. Girgiza kai Farhan ɗin ya shiga yi, cikin kuma raunin murya yake faɗa, "Daddy, ka yi haƙuri, tsautsayi ne, kuma jiya na fara." Cike da takaici Alhaji Umar Shagari ke masa wani kallo. Wani murmushin takaici ya fara yana faɗin, "Wanda kake yi a can ƙasar da kake karatu da tara 'yan mata fa?" Da shock a fuskarsa ya ɗago yana kallon Daddy. Daddy yana gyaɗa kai yana faɗin, "Ko ka ɗauka ni wawa ne tamkar mahaifiyarka?" Mami sai sharar hawaye take, yau Farhan ya karya mata zuciya, haka ya cuce ta, ya ci amanar tarbiyyar da ta basa ta kusan shekara 33. Sai gashi yau mami na zubar da hawaye saboda shi. Wai shin wani irin mara sa'a ne shi wai a duniya? Alhaji Umar Shagari na girgiza kai ne cike da takaici yake kallon mami, dan ya fi jin haushinta ma fiye da Farhan ɗin. Zai dawo mata da magana da ta yi cikin falonsa watanni 10 a baya. "Me kike faɗa, Maryam? Watanni 10 a baya a cikin falon nan? Bara na tuna miki. Farhan bai isa aure ba sai ya kawo miki kwalin digiri ɗinsa na biyu. Haka kuma ke ce zaki zaɓa masa mata aure, matar ma ba mai addini ba, don babu ruwanki ma da addininta, abin hannun ubanta kike dubawa. Ta yadda shi ma Farhan ɗin zai jingina da dukiyar uban nata, ko ba haka ba kike nufi ba, right? Saboda kin raina dukiyata, wata daban kike hangowa ma Farhan Shagari ko?" Daddy ya saki murmushin takaici yana kuma faɗin, "Kin ce ɗanki bai isa aure ba ko? Gashi nan ki tambaye sa, mata nawa ya sani a rayuwar bariki, ‘'ya'yansa nawa ya kashe kafin su zo duniya?" Hawaye ne na mugun zuba a idanun mami ɗin take kallon Daddy.
A lokacin ta kasa cewa komai. Rarrafowa Farhan ɗin yayi a gaban mami da nashi hawayen zai riƙe hannunta, ta yi saurin miƙewa tsaye. A tsorace, jikinta na wani irin rawa. Bata taɓa sanin kalar tashin hankali ya yake ba sai da ya same ta. Juyawa ta a hankali tana barin falon da Daddy ɗin da wani kuma irin yanayi. Farhan ya bi ta kafin ya maida idonsa kan Daddy. Bai taɓa tunanin zunubin da yake aikatawa mai girma ne ba sai da iyayensa suka san halin da yake ciki. Kunyar duniya ta zo ta lulluɓe sa lokaci ɗaya kuma. Haka yana jin idanun Daddy ɗin a kansa, wanda shi ya kasa ɗago nasu idanun ya kalli Daddy. Ka yi ƙoƙarin gyara rayuwarka, magana Annabi ce, duk abin da ka yi da 'ya'yan wasu za a yi da naka. Idan baka da 'ya'yan ma za a yi da matarka, idan baka da matarka za a yi a cikin gidanka ko a bayan gidanka. Ba zan ce maka komai ba, ka je Allah ya shirye ka. Kuma ina mai baka shawarar kar ka yi tunanin fuskantar mahaifiyarka yanzu, don ba za ta saurare ka ba. Ka je ka fara neman gafarar Ubangijinka, kafin nan ka dawo ka roƙi mahaifiyarka gafara. Dama ni ban ƙullace ka ba, na fi ganin laifin mahaifiyarka ma ko a wancan lokacin. Yana jin maganganun Daddyn na taɓa masa zuciyar, da sanyin jiki ya bar falon. Maimakon ma ya ɗauki mota ya fita kamar yadda ya yi niyya, fat ɗinsa ya koma ya rufe kansa a ɗaki. Maganganun Daddy kawai ke dawo masa a cikin kansa. Kenan idan Ali ya kusanci Nuriya zai iya mutuwa, zai iya mutuwa, zai ma iya kashe Aliyu da Nuriya ɗin, kowa ma ya huta, muddin ya kama su suna cin amanarsa. Zuciyarsa ya ji tana masa wani irin zafi, sigari yake son kunnawa, ya kasa tuno kawai halin da mami ɗin take ciki. Ya kamata ya fara rarrashin mami kafin ya je ya zo da Nuriya. In har tana son farin cikinsa da kwanciyar hankalinsa, ta bari ya auri Nuriya. Idan kuma ba za ta yarda ba, ba za ta yarda da hakan ba, ya zaɓi ya bar mami ɗin ya je can da Nuriya ta duniyar su ci gaba da rayuwarsu. Wanda ya san maman ba za ta ɗauki rashinsa ba, za ta ɗauki rashinsa ba. Da gudu za ta amince da hakan. Wayar Aliyu Wazir ya kira a kashe, bai ƙara bi ta kan wayar ba, neman layin Anti Nafisa ya fara yi. Ƙara ya fara kama kafa da ƙara ya kama kafa da Nafisa Shagari ta zo ta roƙan masa mami ɗin ta yafe masa ko zai ga haske a cikin rayuwarsa. Nafisa na ɗauka yake faɗin, "Kina gida ko kin fita aiki?" Da yake nurse ce ita, "Aikin dare ne nake yi, lafiya?" Dan ta san Farhan Shagari baya kiranta sai da dalili. "Gani nan zuwa, dan Allah a haɗa min breakfast, ko karya ma ban yi ba." Ya yi magana cikin shagwaba. Ita dai Nafisa murmushin kurum ta yi, dan ta san ba banza ba Farhan akwai abin da yake so. "Sai ka zo to," ta faɗa tana kashe wayar tata. Bayan ya gama karin kumallo ya kwashe komai ya faɗa wa Nafisa Shagari, ita dai kallonsa take yi da razana a tare da ita. "Kuma kin tsaya kina kallo na, na faɗa miki kaddara ce, ba zan taɓa tunanin kaddara za ta kullo ni anan ba. Kuma ai kowa bai fi ƙarfin ta hau kansa ba. Believe me, ba zan ƙara kusantar zina ba, haka ma giya na bar ta har abada. Ni dai ki lallasan min mami ta aura mini Nuriya idan ita ce farin ciki na." Nafisa ta girgiza kai cike da sanyin jiki, haka take bin ƙanin nata da kallo. "Yanzu ka je, zuwa anjima idan zan wuce asibiti zan zo na ga mami ɗin." Rungume ta yana faɗin, "Don haka nake son ki, Anti Nafisa, kin fi Salma Shagari kirki." Babu abin da ita ta iya sai zuga mami ɗin. Murmushi kurun Nafisa ta kirkiro cike da tausayin ƙanin nata. Bayan ya wuce ta ɗaga waya ta kira mami. Jin muryar mami kurum sai da ta ji zuciyarta ta buga. Dauriya ce ta gaishe da mami ɗin tana faɗin, "Baki da lafiya ne mami? Kaina ke ciwo." "Sannu mami." Dama maganar Farhan ce. Jin ta yi mami ta katse kiran, ƙara ƙara gwada kiran mami ɗin ta yi. A fasace mami ta ɗaga tana faɗin, "Idan kika ƙara kira na Nafisa Shagari akan maganar Farhan, zan tsine maki albarka." Mami ta yi maganar sounding so very angry. Jin furucin mahaifiyar ta Nafisa Shagari yasa ta katse kiran da sauri cike da tashin hankali, sai zufa take haɗawa. Bata je gida ba kamar yadda ta faɗa ma Farhan Shagari abin, saboda furucin mami ta ji tsoro ta ƙi zuwa. Ta kira Farhan a waya tana kuma faɗa masa ya ba mami lokaci, haka kar kuma ya yarda ya fita ko ina a yau, ya zauna a gida, ya tabbata zuwa masallaci kawai zai fitar da shi. Ba tare da kuma ya yarda da zancen Nafisa Shagarin ba, ya amsa mata da to, duk da fushin mamin na hotun ɗinsa. Kusan 9 ya yi kwanciyarsa a ɗakin. Nuriya duk ta damu da yadda kuma ya ƙaurace mata, ko kallonta baya sanyi, har wani zazzaɓi ya ji yana neman rufe sa saboda tashin hankalin zuwan Farhan kawai yake jira. Kusan 12 na dare ya farka da wani irin matsanancin ciwon mara. A daddafe ya ƙarasa toilet ya shiga zuba kansa ruwa. Wata irin sha'awa yake ji na taso masa. Kansa ya shiga zuba ruwan, numfashinsa ma da ƙyar yake fita, yana jin yadda BBC ɗinsa ta yi masa wani irin tsaye. Addu'a kawai yake yi, amma tamkar ana ƙaro masa ciwon. A daddafa ya fito daga toilet ɗin. Kicin ya nufa, ya aza ruwan Lipton, ya ɗauko lemun tsami a firje matsi. Ruwan na gama tafasa ya zube a cikin mug. Falo ya koma ya zauna. Kusan rabin awa da gama sha babu abin da ya canja. Ji yake yi idan bai samu biyan buƙata ba a wannan daren zai iya mutuwa. Daga kai yake yi yana kuma kallon ɗakin Nuriya. Ko me ya tuna ya yi saurin ɗauke kansa gami da dakuna fuskarsa. Ji ya yi wani irin abu na bin jikinsa. Da sauri ya miƙe tsaye ya nufi stairs da wani irin speed. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.